Farhan. Farhan. Na amince.
Mata da mijinta tsakani sai rabbana. Dai aka yi haɗin kabar su za su ɗanɗana. Aye. Mata da miji.
Ka kusa zuwa gidan ne? Ah, to tunda ka ƙaraso shigo mana kawai. Yawa. Amma alaikum salam. Barka da zuwa. Bismillah, zo ka zauna mana. Abbas.
Yanar gidan ya canja ya koma haka. Tun kafin na dawo gida, nake ta jin labarurruka marasa daɗi da suke ta faruwa.
Ya jaraba ta ku?
Alhamdulillah. Amma gaskiya ban ji daɗin ganin ka a irin wannan yanayin ba, babban yaya.
To ya za a yi, diya da rayuwa ta sauya. Ai sai ka karɓe ta haka, ko kuwa? Ka shiga ciki, ka je ka iba abinci ka ci.
Karatu alhamdulillah mun kammala. Yanzu ma mun zo ne kuma fara shirye-shiryen sabis kuma.
Masha Allah. Idan ka gama cin abinci, akwai inda za ka raka ni. Ka ji ko?
Sani da zuwa.
Barka da fitowa, Hanan.
Ya baka zo da aminiyata ba? Na ga yau kai kaɗai ka zo.
Wallahi da tare za mu zo da ita. To na bi ɗan wani guri ne sai na ga kan na yi latti. Bari in fara ƙarasowa ni ɗaya. In ya so daga baya sai mu zo tare da ita.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, ta min bayanin yadda kuka yi da ita, kuma gaskiya na ji daɗi. Domin ko a mafarki ban taɓa zata za ki amince da wannan batu nawa ba. Kuma ina fata za ki yafe min abubuwan da suka faru a baya tsakanina da ke.
Ai ko da bata zo min da wannan maganar ba, duk abin da ya faru ya riga ya wuce, kuma ko kaɗan ban riƙe ka a cikin zuciyana ba, saboda ka yi nadama kuma ka bi sharuɗɗuka na tuba. Kuma sannan bugu da ƙari ka daina aikata laifuffukan da ya janyo ka aikata wannan abu. Sai dai akwai wata alfarma da nake nema a wajenka.
Alfarma kuma? Babu komai, ki faɗe ta, in dai bai saɓa wa shari'a ba kuma bai fi ƙarfi na ban Allah yadda ni mai miki shi ne.
Abin da nake so shine ina so ka yi adalci a tsakaninmu. Ba na so ka musguna wa Farhan. Saboda idan ka musguna mata ba zan taɓa yafe maka ba, kuma ni ma ba zan yafe wa kaina ba.
Ki kwantar da hankalinki. In Allah yadda zan yi adalci tsakaninki da Farhan. In Allah yadda babu wani abu na cece ku ce ko na musgunawa da zan yi wa ɗaya daga cikinku. Ke ma kuma ina fata za ki haƙuri da abubuwan da za ki gani a gidan, domin kin san an ce zo mu zauna zo mu ɓata, kuma zaman kishi ba wasa ba ne.
To Allah ya sa.
Amin.
Ina kwana?
Lafiya kalau, ya gida?
Na gajiya, lafiya lau.
Wai kin yi bacci jiya da daddare kuwa?
Na yi bacci, me zai hana ni yin bacci?
Ai na ga kin share falo ne, ɗaki kin gyara, bayan gida da kicin. A daren jiya kika yi aikin kenan koya?
Da safen nan na yi.
Ha! Allah ya miki albarka.
Amin.
Gaskiya kin yi namijin ƙoƙari wallahi.
Na gode.
Ina ita wannan take?
Bata fito ba tukun.
Yanzu haka bata yi sallah asuba ba wallahi. Bari in shiga in same ta. Salamu alaikum. Farhan. Farhan.
Farhan! Wai ke kullum ba kya tashi da wuri? Kullum ba za ki tashi ki yi sallar asuba a kan lokaci ba, kullum a makare kike yi. Wannan wani irin hali ne, Farhan?
Na tashi a yanzu. Hanan ta tashi ne?
Tun yaushe ta tashi? Ni kaina ta riga ni tashi, kuma duk aikin gidan nan ta riga ta gama shi. Amma ki kina nan kina bacci. Ya kamata ki gyara halinki.
Na tashi a yanzu.
Ba ya kamata ki gyara halinki wallahi.
Ashe kun dawo Kano da zama?
Wallahi mun dawo Kano da ke kasan babanmu ya yi ritaya, kawai sai muka dawo gida.
Gaskiya. Yanzu duka duk 'yan gidanku duk kuna Kano kenan.
Eh.
To amma dai kun bar Hausawa da zama ko?
Mun bar Hausawa mun koma Sharaɗa.
So kuma gashi tun da na dawo wallahi ba mu yi magana da Hajiya ba, shi yasa ban san abin da yake tafiya ba.
Nakan zo gidanku kuwa sosai, daidai kawai da lokacin baka dawo bane shi yasa ba mu haɗu ba.
Gaskiya. To idan har da gaske kan zo gidan namu, me yasa tun da na dawo ba ki zo gidan namu mun haɗu ba?
Wallahi nakan je, kuma Samira ma takan zo gidanmu wani lokaci in ta samu lokaci. Dai kawai dai haɗuwa ne wuya.
Gaskiya ne. Kin zo na ba Aliya? Ba fa ƙaramin ƙoƙari ne ba da na gane ki, saboda gaba ɗaya kin sauya kin koma wata babbar yarinya.
Da ni ƙaramar yarinya ce.
Ah, to fa an zo gurin. To ko sai kike sai na tuna miki lokacin da kuke wasan ƙasa ke da Samira ƙofar ɗaki na?
A irin wannan yarantan ai kowa yayi, ko kai ma so kake in tattono abin da kai.
A'a a'a, Allah ba ki haƙuri. Allah ba ki haƙuri. A bar wannan shafin a rufe shi.
Ka ji tsoro kenan.
Eh, in dai haka ne na yadda na ji tsoron in dai haka ne. Aliya.
To Abbas, na gode.
Babu damuwa Aliya. Ki gaishe da 'yan cikin gidan. Kuma insha Allah ni ma zan samu lokaci zan zo sai mu gaisa da su.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam, san da dawowa.
Yawa, sannu fa.
Yawa.
Kuna nan kalau?
Lafiya alhamdulillah.
Ina abokiyar zaman taki a nan?
Tana ɗaki ba ta jin daɗi ne.
Amma shine ko ku kira ni a waya kusan da ni in zo in kai ta asibiti? Ha, ku dai mata sai a hankali, bari in shiga in samu. Ya kike jin ciwon kan yanzu?
Sauƙi.
Farhan, mu za mu je asibiti. Me ma za mu iya daɗewa. So in kin gaba mu dawo da wuri ba sai kira mu a waya ko?
To babu damuwa.
Sai mun dawo.
Allah kiyaye. Allah ya sauƙi.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Farhan. Farhan.
Ina ga bacci take.
Ba ki ji shigowar mu bane?
Kun dawo ashe?
Wallahi mun dawo. Muna ta kiran ki. Bacci kike ne ko me? To albishirin ki. Aminu yake dai Allah ya bata juna biyu.
Ciki.
Kwarai da gaske.
Allah ya raba lafiya.
Amin.
Sannu Hanan.
Yawa sannu.
To kin ji dai abin da likita ya ce. Kar ki dinga wani aiki mai nauyi a gidan nan. Kuma ki dinga bacci akan kari, kina cin abinci mai kyau saboda abin da yake cikin ki.
Me kake ci da baka ke zuba?
Abin da na daɗe ban samu ba Allah ya bani, ai dole in yi zumuɗi a kai.
Allah da ya fiddo shi lafiya.
Bari in shiga in same ta. Lafiya muna zaune a falo kika dawo nan kika zauna ki kaɗai?
Zan jona ruwa a hita ne shi yasa.
Na shirya ne ni daman zan fita. To ina so in gaya miki sharuɗan da likita ya gindaya mana akan Hanan. Ya ce a dinga bata abinci mai kyau tana ci. Sannan kuma ta dinga samun isasshen bacci. Sannan wannan aikace-aikace kar mu batta ta yi saboda kar a zo a samu matsala. Kin ga in ba mu lura da ita ba za a iya samun matsalar. Shine na ce barin gaya miki.
Insha Allah.
Amma kin tabbatar lafiya ne ko?
Babu wani abu.
To shike. Sai na dawo.
Ai tun da kika shaida min cewa kin roƙi mijinki ya auri ƙawarki, na tabbatar da cewa kin ɗauki wuƙa kin daba ma cikinki. Baki san halin kishiya ba ne? To yanzu gashi ta zo ta amshe gidan, ke kuma kin zama bola.
Hajara, ban taɓa tunanin Hanan za ta tsaya ta zuba ido akan irin abubuwan da Rabi'u yake yi mun ba.
Ita me ya dame ta? Abin da take nema ne ta samu. Ke dama kina tunanin a duniyan nan akwai wata macen da zaki bata amana auren mijinki sannan kuma ta zauna da ke tsakaninta da Allah?
Yanzu Hajara ya zan yi kenan?
Yanzu sai ki shirya zama 'yan reno, tunda ya auro wacce ke haihuwa. Ya samu abin da yake so, ke kuma baki da wani mahimmanci a gare shi.
Tabbas na da ɗan adam butulu ne. Mutum ba abin yarda ba ne. Kin ga ke yar uwata ce. Dan Allah ki bani shawara yadda zan bullo wannan lamarin.
Shi kenan. Shawaran farko da zan baki. Wannan sunan da kike kiranta da shi na aminiyarki, ki gaggawar goge shi saboda tsakanin kishiyoyi babu wani amintaka. Ki goge shi sannan ki yi fito na fito da ita. Ki nuna mata babu wani mutunci, babu wani amintaka tsakaninku.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Farhan. Farhan. Ina kamar tana ciki ba? Bari na kira wuta. Okay. Assalamu alaikum. Ashe kina cikin ɗaki. Ina ta magana na ji shiru. Ashe kina ciki. Na ce ki zo ki ga kayan da muka so.
Wani ka zan je in gani? Wannan kayan aiko ya riga ya shafa. Me zan je in gani in yi da su?
Farhan, me haka ke fitowa daga cikin bakinki? Na ɗauka abin da ya shafi ɗaya daga cikinmu ya shafi mu ne ga baki ɗayanmu.
A da kenan da na yi kuskure na ɗauke ki a matsayin aminiyata. Amma ban da yanzu.
Don Allah kyautata min zato. A iya sani na tun da na shigo cikin gidan nan ban taɓa aikata wani abu da zan shiga tsakaninki da mijinki ba. Ina ƙoƙarin in ga cewa na daidaita komai ya tafi daidai.
Wani daidaito?
Fifita kin da yake yana nan nan da kina tarere yake saboda kina da ciki yana kashe miki kuɗi? Shine yake daidaito? Ko ba mikin da yake yi akan duk wani abu da ya shafi cikin gidan nan. Kafin ki shigo cikin gidan nan, ina zaune lafiya da mijina. Duk abin da nan ina burge shi kuma yana yaba min. Amma tun da kika shigo cikin gidan nan, komai ya riga ya sauya.
Farhan, tun farko abin da na guda kenan. Na ƙi yadda na amince da abin da ke faɗa min saboda na san cewa kishi babu abin da bai haifarwa. Tsotsayin da nake gudu kenan kuma gashi ya faru.
Wannan ba tsotsayi ba ne. Daman kin riga kin shiryawa hakan. Shi yasa kika shigo cikin gidan nan. A da lokacin da nake tare da shi, babu macen da yake so yake gani take burge shi sama da ni. Amma tun da kika shigo, komai ya riga ya sauya. Wannan shine abin da kike kira da tsotsayi? Akan idanki kina kallo yake nuna min bambanci a cikin gidan nan. Kin taɓa yi mishi magana? Ko kin taɓa nuna mishi cewar abin da yake yi wannan kuskure ne? Ba ki taɓa yi ba.
Haƙiƙa na yi kuskure da na bari hawayen da ke cikin idanuwanki suka ribace ni na amince da abin da kika faɗa min. Yanzu ga abubuwan da suke faruwa. Ban san haka zaki ba, ban san haka zai kasance ba tsakanina da ke.
Lokacin da na sa shi a gaba, na dage kan cewar sai ya aure ki. Ban yi tunanin komai zai zo ya sauya daga baya ba. Sai gashi abin da nake tunani ba haka ba ne. Komai ya riga ya lalace.
Farhan, me ya haɗa ki da abokiyar zaman ki Hanan?
Me ta ji ta sanar da kai?
Farhan, na san Hanan ba za ta miki abin da za ta bata miki rai ba. Tunaninki ne yake gaya miki haka. Yanzu ga ta can ta haɗa kayan ta wai gidan nan za ta bari, na san wani abu kika mata.
Na faɗa mata abin da ya dace in sanar da ita. Ta raba ni da kai. Tana ƙoƙarin shiga tsakanina da kai. Wanne ne abin da bata aikata shi ba a cikin gidan nan?
Wannan ba wani abu ba ne illa bakin kishi kawai, kishin ki ne ya tashi kawai. Amma ni na tabbatar Hanan a gaban idona ba za ta zage ki ko ta miki wani abu mara daɗi ba.
Inda yana da bakin kishi, kai ya kamata ka fara sanar da haka kafin wasu su faɗa. Kuma inda ina da kishi, babu yanda za a in durƙusa a gabanka ina roƙon alfarmar aure ta.
Amma kin san dai tsakanina da ke ban taɓa cutar da ke ba. Haka ita ma Hanan ban taɓa cutar da ita ba. Da ba zan yi adalci a tsakaninku ba, da ba zan aure ta ba. Ya kamata ki fahimci wannan.
Baka ɗauke mu ɗaya ni da ita ba. Idan da ka ɗauke mu ni da ita ɗaya, babu yanda za a yi ka dinga min cin kashin da kake min a cikin gidan nan.
Yanzu sabida Allah in zaki min adalci, akwai wani abu da na taɓa miki na musgunawa? Sai dai in miki ba tare da na sani ba.
Idan ka ya riga ya rufe, Rabiu. Ba za ka taɓa ganin abin da kake yi min ba. Don haka ina so in sanar da kai cewa zan haɗa kayana zan tafi gidanmu. Kuma kaka kuskura in ga ƙafarka a ƙofar gidanmu in dai ba takardar saki na ka je kai min ba. Na gaya maka.
To ina roƙon ki dan Allah ki rufa mana asiri, ki rufa kanki asiri. Ai sai ki sa duniya ta zage mu. Sai a ce mun haɗa kai da Hanan mun wulaƙanta ki, mun miki butulci, wanda kuma ba haka ba ne.
Kafin duniya ta zage ku, ku ya kamata ku fara zagin kanku.
Farhan, kar mu yi haka da ki.
Kaga, ba na son wata magana da kai.
Alaikum salam. Zauna.
Sorry fa, na baka kana ta zaman jira na. Umma ne wallahi ta ɗan aike ni wani waje.
Ba komai.
Amma me yasa ka zaɓi mu zo nan mu magana?
Na zaɓi nan ne mu yi magana da ke wannan keɓaɓɓen gurin saboda akwai wasu tambayoyi da nake so na miki. Kuma ina fatan za ki gaya min gaskiyar abin da na tambaye ki, Hajiya.
Ina jin ka, menene tambaya?
Dan Allah, akwai wani wanda kike so ne ko kuma akwai wanda aka muku alƙawarin aure ke da shi a gidanku?
To amma ai a gani na wannan tambayan is common, ko a waya ka kira ni zan baka amsar sa ko?
A ganin ki kenan, amma ni a ganina ba haka ba ne. Saboda gara mu zo keɓaɓɓen guri, duk da dai ban san wace irin amsa za ki bani ba idan na miki tambayar da zan miki.
So kin ga yana da kyau in zo in ji kunya, amma kunya zan je in ji ni ɗaya ba tare da wasu sun kalle ni ba.
To, gaskiya idan na ce maka babu wanda nake so ko yake so na, na yi maka ƙarya. Don kamar ni a ganna ce bani da saurayi, ai ba zai yiwu ba. Amma maganan aure ne dai, babu wanda muka yi alƙawarin aure da shi, kuma a gidanmu ma babu wanda aka bayar da ni da shi.
Aliya, gaskiya na ji daɗi da kika gaya min gaskiya, baki ɓoye min komai ba akan tambayar da na miki. Tun lokacin da na fara ganin ki Aliya, akwai wani abu da na ɓoye a cikin zuciyata. Na daɗe da shi a raina. Amma na kasa furta miki ne har sai lokacin nan irin wannan. Idan na miki tambayar da na miki, kika bani amsa, ni kuma sai na sanar da ke abin da yake raina.
Allah dai ya sa ba cewa za ka yi kana so na ba.
Aliya, akwai wata matsala ce a tattare da ke da in nace ina son ki zai zama damuwa?
Ƙwarai kuwa.
A ɓangaren ki kenan.
Ta ɓangaren ka.
Ban gane ba.
Abbas kenan, ba za ka gane ba. Sai lokacin da ka ɗauki magana na ka kai gidan tukuna za ka gane abin da nake nufi. More especially ma gurin ɗan uwanka.
Yaya Khalil?
Ƙwarai kuwa.
A'a. Aliya, yanzu kina so ki ce idan na je na samu iyayena da ƴan uwana na gaya musu cewa ina son ki, idan har suka amince in na dawo gare ki za ki karɓi soyayya ta?
Me zai hana? In dai aka ce babu matsala, ni kuma na yi maka alƙawari zan karɓi soyayya.
Kin tabbata?
Kai wai me yasa tun da ka dawo ba a ganin ka ne?
Wallahi ka san da yake akwai friends ina haka da na yi daɗe ba ma ba, shine nake bin su one by one ina ɗan kai musu ziyara.
Kai dai ka faɗi gaskiya. Ko dai soyayya ka je ka fara? Ka san fa matasan nan idan ku fara soyayya sai ku dinga wani inda inda.
Big bro, daɗi na da kai gaskiya akwai saurin gano mutum wallahi.
To ka gani. Amma wace ce yarinyar?
Ai so ne surprising ɗinka. Yarinyar nan ce fa Aliya.
Wace Aliya?
Aliya dai da ka sani, makwabtan mu wanda muka zo na ga gida ga gidansu.
Me kai ka gurin wannan yarinyar kuma? Yaya muna zaune lafiya zuri'a fara ta zaka zo ka cakuɗa ta? Menene ya kai ka nan?
Yaya? Ita Aliya tana da wata matsala ce wacce bai kamata na har alaƙa soyayya da ita ba?
Matsaloli domin idan na fara zayyano muka su yanzu sai muka har gobe ma ban kama ba. Gaskiya ni ban ji daɗin wannan zaɓin da kai ba. Idan za kai sai yasa yake da kyau ku yaran nan ku dinga shawara da mutane kafin ku je ku jajibo wani zance da ya shafi aure, amma ba kwa ji. Akwai 'yan mata da yawa kamar jamfa a Jos. Idan zaka nemi ta ka je ka aura, ka je ka nemi ta je ka aura, amma wannan Ali ka ali maganar ta. Ka daura da kai nazari, na gaya maka, idan kuma ka dage ka ce sai ita din shikenan. Amma ni dai na gaya ma abin da ya kamata in gaya ma.
Dama ai na faɗa maka. Duk lokacin da ka ɗauki magana na ka kai gidanku sai an samu matsala.
Amma me ya jawo hakan Aliya? Dole akwai wani abu da ya faru tsakaninki da ɗan uwana.
Ai ina cewa da ka je ka same shi ya faɗa maka ne.
A'a, ni bai faɗa min komai ba. Kawai dai na fuskanci akwai wani abu mummuna ko kuma mara daɗi da ya faru tsakaninki da ɗan uwana. Kuma tabbas abin bai masa daɗi ba. Saboda har yanzu abin yana nan a cikin zuciyarsa, bai manta ba.
Tunda bai faɗa maka ba, ni bari in faɗa maka.
Ina sauraron ki.
Shekara 1 kenan da zuwan mu garin nan.
Saboda ina sha'awar ƙwalla zumunci na auratayya tsakanina da Hajiya Binta. Saboda haka ka ganta ne ita nake so ka aura, saboda ni ma ina da buƙatar in ga jika.
Hajiya, sai nake tunanin wannan kamar ba maganar nan gurin ba ce.
Kaga, ƙyale ta je. Me ya zafi? Ba ga Aliya da za ta aure ka ba? Za ta ci gaba da faranta maka kuma ta share maka hawaye.
Wa, Allah ya sauwaƙe. Cewa nake a gaban ki aka ce baya aihuwa. Ni ma ina son ganin zuri'ana, na fasa auren, ba zan aure shi ba. Ya je can ya nemi juya ya uwarsa ya aura.
Umma, kin gani? Kin gani ko?
Amma in dai haka ne, ya kalli bai min adalci ba. In dai abin da ke gaya min shine abin da ya fara tsakaninku, wallahi ba min adalci ba. Saboda me? Saboda wani baya aurar matar wani kamar yadda wani baya haifan dan wani. Saboda ke bakin ce ba kya son shi, ni sai ana min auren ki, wannan ba adalci ba ne. Ban ga dalilin da zai sa a ce ni Abbas ba zan aure ki ba. Ba zai yi ba.
Abbas kenan. Kai ne da ka fahimci haka a naka mahangar. Amma shi da yake ganin ya rasa ni, komai zai iya yi don ya ga ya raba mu ni da kai.
Aliya, addinin Musulunci bai haranta min auren ki ba. Ko da kuwa kin auri yaya Khalil ne, zan yi auren ki. Saboda haka wallahi wallahi Aliya, ina son ki, kuma ba zan iya daina son ki ba, Aliya.
Ka yi hauka ne Abbas? Yarinya da ɗan uwanka ya neme ta da aure, magana ta zo dab bikin saura bai fi 'yan kwanaki ba. Ta zo ta ce ta fasa auren nan, ta watsa masa ƙasa a ido, ta wulaƙanta shi, yanzu shine zaka ce ita kake so zaka aura? A ina ka taɓa ganin an yi irin wannan?
Hajiya, idan fa kika kalli yadda abin ne ya faru, za ki gane cewa ita kanta Aliya wallahi ba ta da laifi. Saboda shi ma fa yaya Khalil fa bai fa gaya mata gaskiyar al'amarin da yake tattare da shi ba. Kuma a wannan lokacin sanin kanki ne babu macen da za ta yi ta auri namiji mai larura, musamman ma larurar rashin haihuwa.
To a kansa aka fara? A kansa aka fara rashin haihuwa? Ka goyi da bayanta kenan. Abin duk da ta kai baka gani ba kenan ko? Ta ma burge ka kenan da ta wulaƙanta dan uwan naka kenan.
Umma, ba fa kowa ne zai iya gane hakan ba. Kuma ko da a ce Aliya ta amince za ta aure yaya Khalil, wallahi ba lalle ba ne iyayenta su amince ta aure shi.
To kaga, ko ma menene, ni ban yarda maka ka auri yarinyar nan ba. Ka ji na gaya maka, eh, ƙwarai da gaske ban yarda ba. Ka je ka nemi kowace yarinya ce ka aura, amma ba Aliya ba. Akan me? Ita kaɗai ce mace? Ai ana barin halar ko don kunya.
Umma, Umma, ina son Aliya. Kuma muddin idan ba ku amince da alaƙata da Aliya ba, wallahi, wallahi zan tattara kayana zan koma Egypt da zama. In ya so in zauna a can in nemi aiki, ba zan kuma dawo ƙasar nan ba, ba zan kuma ƙara tunanin ina da kuwa ƙasar nan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi wa iyazu billahi. Allah kai mana magani. Ka dai san halinsa tun yana ƙarami. Idan har aka yi masa wani abu ransa ya ɓaci, in har ya ikirarin sai ya yi wani abu, to fa ba wanda zai iya hana shi. Saboda haka ya riga ya nuna cewa idan har aka hana shi auren Aliya, to zai bar ƙasar nan. Kuma idan ya riga ya bar ƙasar nan, shikenan mun rasa shi. Saboda haka ya yi kamata a yi tunani akan wannan matsalar.
Umma, ni ba zan hana shi ba. Duk abin da yake so yayi, ya je ya aure ta. Abu ɗaya da na sani dai shine ni kar ta sake ta tako kafa ta shigo gidana. Kar ta sake ta shigo gidana.
Ya dai riga ya kafe. Gaba ɗaya ni wannan abun bai yi min ba sam, bai min a raina ba kwata-kwata. Wannan haɗin bai yi ba.
Ya zami sai dai mu musu addu'a. Allah ya tabbatar da alheri. Kawai abin da za mu iya cewa kenan. Kuma matsala ku kenan. Ƴaƴan zamani. Idan kuka yanke hukuncin ga abin da kuke so ku yi, ko kowane hali za a ci gaba, abin da ya dame ku sai kun yi. Duk yadda za a yi a ja kunnen ku a sanar da ku cewa abin nan ba daidai ba ne, ba ku ji, sai kun yi. Ko ba haka ba? Ko kuwa?
Kai haƙuri yaya. Na yi na yi da zan yi in cire ta a raina. Wallahi na kasa. Hakan ya tabbatar min da cewa ba zan iya rabuwa da Aliya ba.
Haka ne, ba za ka iya rabuwa da ita ba, ko? Amma za ka iya bakanta wa yayanka rai kuma a zauna lafiya. Ko kuwa?
A'a, ba haka ba ne. Kai haƙuri.
Shikenan, yadda kake yi zaka yadda kake so zaka iya yi, wani abin da ya shafe ka ne. Yanzu zuwa yaushe kake so a auren?
Na gode yaya, ni ina ga aiko nan da wata ɗaya ma aka sa yayi.
Yanzu har da wani canjin yanayi. Shikenan, ka je ka fara shirya abin da ka shirya, mu kuma sauran abubuwan ka ban mana.
Na gode. Na gode.
Yan zamani, al'amarin ku sai kun tafi tukunna wutar ta ƙona kusan nan ku dawo.
Amin wa alaiki salam. Hanan? Ya na ganki a nan kuma?
Na zo ne na baki haƙuri domin kin cancanci duk abubuwan da kika faɗa mini. Ki yi haƙuri, ki gafarce ni, ki yafe mu.
Ki yi haƙuri Hanan. Ni ma shi ɗan ne ya ziga ni na hau dokin zuciya. Amma ni ya cancanta da in baki haƙuri. Ba ki yi min laifin komai ba Hanan. Ki yi haƙuri ki yafe ni. Na san abin da zaki iya, na san abin da ba za ki iya ba.
Farhan, shi yasa tun farko wannan abin nake gudu.
Da kika yi min tayin mijinki, na ce miki ba zan iya auren shi ba. Saboda ba na so in zo in shiga abin da zai ba na so in zo in shiga tsakanin ke da mijinki. Yanzu kin ga abubuwan da suke faruwa. Yanzu abin da nake so da ke, ki zo mu tafi gida.
A'a Hana, ba zai yi ba, domin kuwa ni ba zan koma gidan shi ba. Ke ce ya fi cancanta da ki koma ki zauna da shi domin ki bashi abin da ya daɗe yana nema.
To in dai har ba za ki koma ba, to ni ma zamana ya ƙare a wannan gidan. Assalamu alaikum.
Hanan, ina kika je na karaɗe unguwar nan ban ganki ba?
Na je dama da matarka ne.
Kin ganta ne? Tana ina?
Farhan.
Anuwa alaikum salam.
Assalamu.
Alhamdulillah da kika dawo. Na gode wa Allah da kika dawo cikin gidan.
Ahalin gidan nan ba zai taɓa kammaluwa ba idan babu Farhan, saboda ita ce farin ciki da kwanciyar hankalinmu a cikin gidan nan.
Kai haƙuri, laifina ne. Sheɗan ne na bari ya ci galaba a kaina har na hau kan dokin zuciya.
Kin ga babu komai. Tunda dai kin dawo, alhamdulillah. Yanzu ya kamata mu kori gaba mu zauna lafiya a cikin gidan nan. Allah ya muku albarka.
Amin.
Aliya, oh Aliya, Aliya, oh Aliya, Aliya, eh Aliya, Aliya, oh Aliya, Aliya, eh Aliya, Aliya, eh Aliya, Aliya, eh Aliya, Aliya, eh Aliya. Aliya, oh Aliya.
Wannan zai mata kyau gaskiya.
Zai mata kyau sosai.
Ai mu da maran kai dai. Kaɗan daga cikin aikin El Smart. Duk wasu abubuwa da kake buƙata, kai ba na aure ba, duk wani abu da ya shafi kayan aure, kana zaune za a haɗa ma, kawai kana zuwa sai dai ka ɗan dudduba. Sai akwai sauran abubuwa wanda za mu ɗan nuna maka.
Allah.
A ai kaɗan daga aikin mu kenan.
To ai da mun san hakan ne ma, ai da zama muka yi maka haɗa mana. To yanzu ko a haɗo abin da ya dace, ka dai ganta ga ta nan. Duk kalan da aka san zai mata kyau a fito mun da shi. Yawa, da atamfa da lace da everything da aka san ana haɗa lefe da shi a haɗo musu.
An gama, an gama.
Gaskiya ƴan zaman gaskiya kuna da hana.
Ga wannan kalar tashi wannan.
Akwai ciyawan ko?
Komai muna da shi.
Ke ce ni ha.
Ni ma kai ne ni, hey.
Eh, ke ce ni a soyayya, yadda kike na nan, alkawarin ki shi na riƙe, zaki riƙe a soyayya.
Eh, kai ne ni a soyayya, yanda kake ina nan, alkawarin ka shi na riƙe soyayya. Eh, ah, ah, ah.
Eh, soyayya ya sani cikin tunani, kinki.
Rayuwa ta shi ke ƙara tsuma ne. Ni dai kanki ba wanda ya isa tare ne. Tarayya da ke nasara shi ya biyo ne. Alkawarin kina da muke zaki riƙe ne. Babu kamar ki duk mata ke ce ɗaya a soyayya. Eh, oh, oh.
Kai ne ni, ni ne kai, na gane. Kalmar so zan furta kyauta ne. Mai zancen raba ni da kai haka karya ne. Zan mutu kanka soyayya daidai ne. Kamanni na da naka iri ɗaya an gane. Albishiri ka ce goro kai ne ni a soyayya.
Eh, amshi fulawa ni ne angon naki. Dube ni a sosan bana raki.
A gona kai ka zan mai mulki. Fagen soyayya kai ne hamshaki.
Idona na kulle ke na gani. Ha.
Kamshin turaren kayi na daban a soyayya. Eh, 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 ah.
Eh, ni kan riba na samu. Fatan kairiyan gare mu. Allah shi ne gatanmu. Sannan a batun so kowa ya san mu. Kyauta a so muka samu. Matso kusa ko'ina da ke zanya soyayya. Hey, oh, oh, hey.
Murnan masoya muje,
Eh, eh, eh.
dan ni da kai zana je.
Eh, eh, eh.
Zance nake duk aje, kai ne ni, ni ne kai, duk inda kake ina nan.
Eh, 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 eh,
Mai haƙuri a duniya shi zai gane soyayya.
Aliya, kin san ko me na fi so a rayuwata?
Na sani mana, gashi kana ci farar shinkafa da kaza.
To baki canka ba.
To me?
Yawwa. Abin da na fi so shine na fi son irin wannan lokacin. Na ga mun kaɗaice ni da ke. Muna zaune muna nishaɗi, muna jin daɗin rayuwarmu.
To ko in haka ne irin wannan yanayin ka ta shiga kenan. Da ni ba na rabu da kai ba fa.
Har abada.
Har abada.
Sai dai mutuwa kenan.
Shi ma mutuwan ba yanzu ba.
Gaskiya ne. Ina zuwa. Salamu alaikum. Eh, Abbas Umar sunana. Okay. Okay, to shikenan. Thank you, sir. Thank you, sir. Sai na zo. Na gode. Na gode. Wonderful.
Me fa?
Kin ga ofisin da muka yi apply ne na neman aiki. Suka kira mu interview amma yau. So ya ce mun lalle lalle kan na sake na wuce ƙarfe 3 na yamma ba tare da na je gurin ba. So kin gani wallahi na ma ƙoshi da abincin.
Kai.
Da Allah zai ki haɗa mun takarduna kawai na wuce.
Ka dai ɗan ƙara kaɗan.
Nawa kai gida? Mu je mu je mu je ki bani takarduna sai na wuce.
Amma alaikum salam. Ya barka ne, bismillah. Zauna. Sai dai ka suka makara nan, ya kamata ce kana nan tun ƙarfe 3, kuma na ga yanzu sai 3:10 ka shigo gida.
Wallahi yalla bai, kai haƙuri, ai gosulo ne a hanyar wallahi. Da ba don haka ba ma a kafin 3 ma da na zo nan gurin wallahi.
Okay. Ga well, takardun gaskiya sun yi kyau. Ah, kana da aure?
Eh, ina da aure.
Eh, yaran ka nawa?
A'a, ban da ɗa, ai ba ma daɗe da yin auren ba.
Okay. Ah, kana da gida?
A no, gidan haya ne.
Okay. Na ga irin ko irin 'yan dabarun nan da 'yan makaranta suke na ƙarin shekaru suna neman aiki. Na ga baka yi ba.
Allah bai, ai ni gaskiya ban taɓa irin wannan ba. Ma'ana wai na yi wajoro a cikin takarduna na ƙara kaina shekaru saboda na samu aiki. Gaskiya idan dai har sai na yi haka zan samu aikin nan, ina ga zan iya haƙura da shi. Ina ga rabona ne bai zo ba gaskiya. Saboda ina ga hakan gaskiya ba na so wallahi.
Okay. Ka san wayansu 'yan kasuwa ne, musamman irin ƙananan 'yan kasuwan nan, da in aka baka wannan mukami da kake nema na marketing manager za ka iya tallata a product ɗinmu?
No, gaskiya ban da alaƙa da wasu 'yan kasuwa. Sai dai insha Allah aka ɗauke ni aikin da nake nema, insha Allah ina da tabbacin zan yi ƙoƙari haɗa alaƙa da su kuma mu dinga hulɗa tare da su insha Allah.
Good. Gaskiya a sakamakon takaddunka gaskiya ya nuna mana gaskiya kana da ƙoƙari, kuma takaddun gaskiya sun yi kyau. Sannan kuma shine dalilin da ya sa ma muka ce za mu yi interview da kai one in one, mu tabbatar da cewa kai ne mai takaddun ko kuma a'a, na wani ne kake amfani da shi. Ba damuwa, in Allah da za mu yi ƙoƙari za mu tura ma sako, za mu neme ka. Kar ka samu damuwa. Godiya muke, you're welcome. Ka iya tafiya. Thank you.
Allah ya musu. Sabon layin nan ne da na sa. Shi ne suke ta min message na shirme na san.
Amma ni ya kamata ka duba ko akwai mai amfani, ka gan su da yawa.
Amma dai wallahi kina da magana. La! Aliya, an ɗauke ni aiki. An bani marketing manager.
Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi.
Gaskiya na ji daɗi sosai, kin ga shi kenan buƙata ta za ta biya.
Amma ka san mene?
A'a.
Gani ba suka yi ka cancanta.
Kin ji ki da ziga ko? Kin san me za a yi? Yanzu sauri zan yi je in sanar da Umma cewa ga abin da ya faru, na samu aiki. Ba ki gani.
Gaskiya dai ya kamata.
Kai, alhamdulillah. Kai.
Ai wannan abu ne farin ciki.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah. Ai ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Gaskiya ne.
Wato nasihar da zan maka.
Eh.
Kaga dai duk fatan da muke yi a gare ka, Allah ya tabbatar mana da bukatar mu. Kai ma yanzu ka zama babban mutum, ka zama kamar dan uwanka. Ka samu aiki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa, to saboda haka abin da nake so a kiyaye, kada samun duniya ya sa idanunka ya rufe.
Ma'ana ka zama ɗan tsako samu ka dangi. Yawwa, saboda duk lokacin da mutum ya samu dama a wannan lokacin yake amfani da ita. Ka kyautata duk wanda yake da neman buƙata a tattare da kai. Taimako iya inda ƙarfinka ya tsaya akan duk wanda ya buƙaci taimako a wajenka, ka tsaya tsawon daka ka taimaka masa. Ka ji ko? Nasiha ta kenan a gare ka.
Insha Allah umma, zan yi kamar yadda kika ce. Kuma ni na isa manta da ku? Hawa dai. Ku ne fasilar abin da na zama yanzu. Saboda haka ai ban isa manta da ku ba. Ni dai kawai fata na shi ne ki ci gaba da mana addu'a dukan mu. Allah ya buɗa wa kowa, Allah ya samu dace.
Ai na ji daɗi, na gode, kuma ina ƙara yi wa Allah godiya saboda dukkan ku ina kyautata muku zato na alkhairi. Saboda haka Allah ya ƙara buɗe, Allah ya tsare. Shi ma ɗan uwanka sai ka je ka same shi kai masa bayani. Kaga shi ma zai sa ma albarka.
Gaskiya ne.
Babban wa ka san an ce magajin uba.
Gaskiya ne wannan.
Allah ya tsare mana ku baki ɗaya.
Insha Allah zan je. Gaskiya ne. Wai amarya mata ce ko akwai saƙonki da za ta kawo ko mene? To ni dai nace dai ban gane kan magana ko ba zan shiga ba gaskiya.
Ku dai kuka sani.
To shikenan.
Mutanen zamani. A'a, Allah dai ya tsare. Kai, Allahu akbar. Da zuci gobaran mahaifi. Allah ka yi albarka. Allah ka tsare mana yaran mu gida da waje.
Ke sai lokaci yake ta wannan bani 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 na ji.
Je dama akwai maganar da nake so mu yi.
Kai, Aliya. Yanzu tun jiya baki gaya min magana da zaki gaya min ba sai yanzu. Ki ce ga na fito zan tafi aiki gashi ina sauri. Duba agogo ki gani fa ƙarfe nawa. Ko so kike na makara?
Amma dai na san nima ina da muhimmanci a gurinka kamar yadda aikinka yake da muhimmanci.
Gaskiya ne. Kin ga ba na so ki fara kishi da aiki ne. Saboda zai sa na tsana aikin kuma zan iya rabawa da aikin a dalilinki.
Na san za ka iya, shi yasa nake so ka tsaya muyi maganar da ya dace.
To ina sauraron ki akai.
Ka san mene? Gaskiya jiya raina ya ɓaci da na je bikin Husna. Ƙawayena gabaki ɗaya sun zo da motocinsu, my dear, kuma mazajensu ba su kai ka ba. Gaskiya ni sai ka sai min mota mai tsada.
To yanzu dama saboda wannan nake ta wani irin abu irin haka? To kin ga ki kwantar da hankalinki, zan samu lokaci mu je gurin da ake sayar da mota ki zaɓi irin wacce kike so, ni kuma na miki alƙawarin zan siya miki ita. Shikenan?
Shikenan, na gode. Na san ai dama ba abin da zan nema a wajen ka in rasa.
To yanzu zan yi tafiya kenan, an sallame ni?
Za ka iya tafiya.
Na gode.
Allah ya dawo da kai lafiya.
Bye bye.
Bye.
Yaya ka zama babban mutum kamar ba kai ba. To Allah ya sama da shi.
Kariyar ka jazu da ƙaramin mutum ka ɗauke ni?
Ba ko ina nufin ka zama babban mutum a shekaru ba. Ina nufin komai sun canja, abubuwa sun canja, komai ya samu.
Ka ci gidanku. Ka manta ni wanka ne? Kake wannan magana?
To abin da yake tafe da ni, mun gama shiryawa da abokanai zan yi birthday. To mun gama yin budget komai da komai.
Good. Birthday za ku yi? Lallai kuna jin daɗi.
To abin da mun yanke shawara dai za mu kashe 500,000.
What? 500,000. To da zuluban da abin ka kai da baka da ko sisi, ina kai ina yin budget ɗin 500,000 a birthday?
To yaya ba ga ka ba, tun daga ka ina san bani da matsala, zan samu a wajenka.
Baka da hankali. To ni ina ga 500,000 ɗin da zan ɗauka in baka.
To amma yaya, mu fa ya kamata ka fara yi wa abin nan kafin ita. Yaushe ka san matar? Mu fa yan uwanka ne. Kwanan nan fa ka siya wa matarka mota ta wajen miliyan 1.5.
Ah, yanzu na gano ka. Wato ka ce kuna can kun zauna kuna magana ta ku da mata. Ko? Shine ka ebo naka matsalar saboda kawai na canja wa mata, na siya wa matata mota ta miliyan 1.5, shine kai ma ka ebo da ka zo ka ɗora mu ko? To kaga ba ni da su. Abin da zan yi shine ka je zan tura maka 50,000. Ku yi duk abin da za ku yi a ciki.
Yaya, 50,000 ko hol ba za ta kama mana ba fa.
Kuma ba za ta kamawa ba. To ni ko ban da wani kuɗin da zan baka da ya wuce 50,000 gaskiya.
To gaskiya in dai 50,000 ce, kawai ka riƙe kuɗinka, ba na buƙata.
Jazuli, ka takura mun ina aiki da Allah ce. Je ka da Allah. Ka ji shirme? Saboda kawai ko mutum yana aiki shikenan in ɗauki kuɗi in baka? Kai ka san yadda ake a samu kuɗin ne ma?
Jazuli, me yake faruwa? Lafiya na ganka haka kamar ranka a ɓace ka shigo fuska a turbine? Ibin magana mana, ina tambayar ka, me yake faruwa?
Yanzu Hajiya, fi sabilillahi, duk kuɗin da yayi Abbas suke samu, amma na roƙe shi 500,000 kasa bani. Su uku ne fa a mukamin da yake a wannan kamfanin duk girman sa. In bai taimake mu ba Hajiya, to yanzu yaushe zai taimake mu? Dan Allah, muna yan uwansa.
Kuma fa an yi sara kan gaba. Tabbas magana ka tana da ƙanshin gaskiya. Me yake damunsa? Kana da shi, idan baka yi naka ba sai wa za ka yi wa? Ya tare a ƙarƙashin wannan mata tashi. Yanzu dai labari ya iske ni har da ba shi ya gaya mun ba cewar ya sayo matan nan mota ta kusan miliyan 1.5.
Hajiya, wannan motar wallahi za mata ifin haka.
Tafi haka?
Wallahi.
To ta kai nawa kenan?
Ta dai fi wannan kuɗin da aka gaya miki wallahi.
To ba zai yiwu ba. Zan je in same shi takanas ta Kano, zan taka in je in same shi har gida, in ɓata masa, nuna masa abin da ya bai kyauta ba. In bai baka ba wa zai baiwa? Idan baka ƴan uwanka ba sai wa zaka yi wa? Ka tare a gurin wata matarka. To zan je in same shi, zan mai kaca kaca.
To gaskiya dai Hajiya, dama gwara ki sa baki, saboda wallahi muna ji muna gani. Duk abin da ya samu akan matan da ƴan uwanta zai kare wallahi.
Ai ba zai yiwu ba, ai kwantar da hankalinka. Ni yanzu ma zama bai gani ba. Kawai shiga ka fito mu je. Yau abin da za a yi kenan maza. Irin wannan miliyoyi ka tare a gurin mace? Ai ba zai yiwu ba, wai an ba mai kaza kan kaza. Tabɗi.
Ina fatan dai kai ba makaho ba ne, da idan ka kana gani sosai. Ina gani. Ya kamata ka san cewa a gidan nan ba mu da masaukin talaka balle jinin talaka. Idan kuma ka tsaya ka kalli ƙanina Hamis, za ka fahimci cewa an ce da shi da kuɗi, an shayar da shi da kuɗi, an tufatar da shi da kuɗi.